Ya ƙure, amma ga tambaya ɗaya: wanda ya wata 3 bai karanta Alƙur'ani ba kan me ne hukuncinsa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Zai yi haka? Ya zama mai saƙo, ya zama mai saƙo, ya zama asin. Ba daidai ba ne mutum musulmi ya zama bai da wani wuridi na karanta Alƙur'ani. Shagaltuwar da muke yi da wannan abar, kun ga wannan abar, wallahi za ta iya hana ka karanta ƙur'anin wata 5 ma, shekara guda. Kaga waya haganta nan kullum fa ita ce a idanmu. Shiga can, shiga WhatsApp, shiga Twitter, shiga Facebook, Instagram, Telegram, wacece menene, ga sunan kala-kala, kullum sababbi ake kawowa. 24 hours akwai abin da zai shagaltar da kai anan. Da haka yanzu kusan cinikin data ma da ake yi ya kusa ya fi cinikin calling da ake, saboda yawanci calling ɗin ma da datar ake yanzu. To mun da ya lazimci wannan abar bai bata lokaci ba, za ta iya hana shi karanta Qur'ani. Ina jiya muka tsoron ka mutu a irin wannan yanayi, wallahi alazim. Qur'ani ba abin da ya kai shi lada fa. A ce ka rayu ka ɗauki wannan lokaci ka baka buɗe Qur'ani ba, ba karanta ba. Na'am, yana nan a cikin musuluncinsa, amma mai saƙo ne, kuma yana rayuwa cikin ƙazanta ba ƙarama ba. Dan Allah ƴan uwana, mu kafa wa kanmu doka dangane da mu'amalolinmu da wayoyin nan. Mu ba su lokaci, ya zama akwai lokacin da za mu duba su, akwai lokacin da za mu yi Allah bauta. Yanzu fa da asuba fa mutum zai tafi sallah, in bai tafi da wayarsa aljihu, wallahi sai ji kamar bai da lafiya. Da kalaluma da asuba fa ana sallah, hatta zikirin asuba fa da ake da za ga masallatai a cike bayan asuba, amma yanzu wallahi malam mutane gida suke koma suna chatting bayan asuba. Kuma ka lura dare dare da ake so waje annan laila libasa, a kwanta a yi bacci a huta a tashi a kiyamun laili. Wallahi malam, wani in kana so ka tura mai sako ya gani, kawai neme shi bayan 12 dare, ƙarfe 3 na dare sai ga wani yana chatting. Bayan asubahin nan wallahi malam wani koma ke buɗe wayarsa, ba zikirin asuba, ba salatin annabi, ba addu'o'in fita daga gida, ba addu'o'in fita daga kaza, kawai wannan abin muke ta kallo. Akwai haɗari. To gwanda ma wanda yake kunna karatu yana ji yana kallon wa'azzuka na malamai, wannan da dama dama. Amma ina tabbatar muku, duk wanda bai sanya wa kansa lokaci da tsarin mu'amala da wannan wayar ba, wallahi za ta kai shi ta baro. Ni'ima ce, amma kuma takan zama ni'ima. Allah ka kare mu da karewarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ta. Jimirin aiki sai Boxer, Boxer Super.
Injin oil, Injin oil,
Boxer Super. Boxer Super. Mai juye karkabar Boxer shine mai mai inganci.
Boxer Super injin oil,
Shi ke wanke cikin inji ya cire datti ya feso shi.
Boxer Super injin oil,
Birni ƙauye in ka duba duk yanzu ana ta yayin shi.
Boxer Super injin oil,
Motoci, babura, keke NAPEP, kowa ma ya gano shi.
Boxer Super injin oil,
Baya sa injina hayaki, an gane irin nagartar shi.
Boxer Super injin oil,
Kuma mayin bai tsinkewa, haka zai tsofe da kaurin shi.
Boxer Super injin oil, sai Boxer, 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 Injin oil, sai Boxer,
Masu motoci, Boxer Super. Keke NAPEP, Boxer Super. Indiyan babur, Boxer Super. Inji na ruwa, injin bayi, inji na nika, Boxer Super. Shi ne mai mai inganci, mai sa laushin inji, mai sa ƙarfin inji, yanayin zafi ko yanayin sanyi, Boxer Super.
injin oil, sai Boxer, injin oil, Sai Boxer,
Ipcon Global Resource, kamfanin da ya kirkiro Boxer.
Boxer Super injin oil,
Zakin mai gwanin sha'awa, ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Boxer Super injin oil,
Ya zo ta yaba mana shi, ta tantance shi lashe.
Boxer Super injin oil,
Man kafta shaidi man Boxer, wallahi yana da inganci.
Boxer Super injin oil,
Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka.
Boxer Super injin oil,
Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da ƙarfinka.
Boxer Super injin oil,
25 ma akwai lita, muna da diram diram duka.
Boxer Super injin oil, sai Boxer, injin oil, sai Boxer,
Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji, baya hayaki. Boxer Super engine oil, Boxer Super